Salon a ɗauke ni ɗan iska, ya furta a zahiri yana buɗe gate ɗinsu. Haka ya shiga part ɗin shi ran shi ɓace. Wanka ya yi amma still bai samu sauƙin ɓacin rai ba. Shi gani yake son shi ke ba ta yi, shi yasa bata faɗa gida ba. San bai san ba ta sharing wani abu nata da family ɗinta ba sai aminiyarta. Da ƙyar bacci ɓarawo ya gaba da shi. Washe gari bayan sallar asuba ta sami Mom ɗakin ta, sannan ta yi ce, "Mom." Ta amsa mata tana yi mata kallon mamaki. "Menene matsalar ki, Mom?" ta tambaye ta. Dan ta san bata fiye shiga wurin ta haka da wuri ba. "Ina kwana, Mom?" Mommy ta faɗa tana zama bakin gadon Mom. "Morning, me ke damun ki?" Mom ta ƙara tambayar ta. "Ba komai, wata magana ce zan faɗa miki," ta faɗa kanta ƙasa. Da sauri Mom ta gyara zaman ta kan dadduma sannan ta ce, "Ina sauraron ki." Shiru ta yi sannan ta ce, "Akan Ayan ne." "Menene ya same shi?" ta tambaye ta kamar bata san abin da ke faruwa ba. "Ya ce zai turo," ta faɗa cikin sanyin murya. "Daman kuna soyayya da shi ne?" ta tambaye ta. Shiru Ihsan ta bata ce ƙala ba. Na ce dama kuna soyayya da shi ne? Ta ƙara tambayar ta. A hankali ta gyaɗa mata kai. Shiru Mom ta yi sannan ta fara cewa, "Yayin soyayya kike da shi, amma kullum ya zo na tambaye ki sai ki ce saƙo ya kawo miki. Yanzu kin kyauta kenan? Yanzu wannan abin da kika yi kin ga ya kamata kenan? Wato baki ɗauke ni abokiyar shawarar ki ba." Da sauri Ihsan ta girgiza mata kai. "Eh mana, gashi nan kina ɓoye min abin da ya shafe ki a matsayina na mahaifiyarki." Cikin sanyin murya ta ce, "Mommy, ba ɓoye miki komai nake yi ba." "To ke kika sani, yanzu kina son Abubakar ɗin?" Mom ta tambaye ta. A hankali ta gyaɗa mata kai. "To shikenan, ki sanar da Dad ɗinki," Mom ta faɗa mata. Hira suka ɗan yi, ta miƙe ta koma ɗakin ta tare da sanar da Husna yadda suka yi da Mom. Part ɗin Dad ta je ta sanar da shi da same abin da ta faɗa wa Mom. Dad ba ƙaramin daɗi ya ji ba, don har cewa ya ba sai an yi bincike ba, kawai ya turo, don babu abin da ba sani game da shi ba. Daɗi ta ji har cikin ranta ta koma ta faɗa wa Husna. Husna kam har rawa ta gaban Ihsan tana cewa, "A yi gaskiya muna jiran wannan rana," ta faɗa, "amma ba zan faɗa mashi ba sai na yi mishi yanga tukunna," ta faɗa tana cewa. Bayan ta Husna ta bi da harara. "Me mu shirya tunda muna da lecture by 9 a.m.," in ji Husna. A gidan sai Ihsan da akwai abin da ke faruwa wanda babu wanda ya sani sai Allah. Mai aikin su tana da ɗan hali. To ba gidan take kwana ba, takan zo da har bag ɗinta in za ta tafi, ta ɗan lalubi ɗan wani abu kamar Indomie, Maggi, mai da kayan sha. To yau tana zuwa, kasancewar da wuri take shigowa a lokacin kafin su Mom su sauko, har ta yi wanke-wanke da sauran abubuwa kamar kullum ta zo. Kalle-kalle ta ɗauki Indomie biyu ta saka cikin ɗan handbag ɗinta. Sannan ta buɗe firij ta ɗauki lemun da aka ba Husna ta zuba magani ta saka ƙasan bag ɗinta ta rufe da hijab ɗinta ta ijiye cikin loka, sannan ta ci gaba da aikinta. Ihsan na shiga bathroom Husna ta yi saurin sauka ƙasa. Direct kitchen ta shiga ta buɗe firij. To lokacin da ta saka maganin, lemun guda biyu ne a cikin firij ɗin, sai sauran lemun irin su Hollandia da sauransu. Saurin da take wurin zuba maganin bai sa ta lura da su biyu ba ne ba. Hakan ya sa ta ɗauki ɗayan lemun a tunaninta wanda ta saka maganin ne. A lokacin mai aiki na gyara falo, so ba ta cikin kicin ɗin. Da sauri ta bulbula lemun a cikin sink sannan ta yar da kwalin ƙasan dustbin ta koma sama. A ranar 8:30 kowa na gidan ya hallara wurin dining. Ihsan da Husna sun shirya don daga nan za su wuce school. Shi ma Ayan tun da ya tashi sallar asuba bai koma ba. Wani irin ciwon kai yake sakamakon da shi baccin da bai yi ba jiya. Zama yana tunanin rayuwar duniya, shi dai addu'ar shi Allah sa kar Ihsan ta ƙi shi, dan bai san yadda rayuwar shi za ta kasance ba. Durowa ya buɗe ya ɗauko wata takarda ya duba, da alamar timetable ɗin Ihsan ne. Miƙewa ya shirya, a round 8 ya fito ya wuce wurin Umma ya breakfast a tsaitsaye, sannan ya wuce ƙofar gidan su Ihsan ya yi parking ya ɗauki wayar shi ya yi kiran lambar ta. Sai Ihsan na fitowa compound wayan ta ya fara ringing, tana picking ya ce, "Ki fito in ijiye ki." Bai ji amsar ta ba ya kashe wayar shi. Ihsan kallon Husna ta yi, "Babe, anya zan iya da halin wannan mutumin kuwa?" ta faɗa tana buɗe gate. Nan suka hango motar shi tsaye, fuskar shi tamkar an yi mishi hadari. Ƙara ɗauke fuska yayi da ya ga su biyu. "Wato ni za ta maida direba," ya faɗa cikin ran shi. Suna ƙarasowa Husna ta shiga ba, ita kuma Ihsan ta shiga gaba. "Ina kwana?" ta gaida shi. Kallon fuskar ta yayi ya galla mata harara ya kawar da kanshi ta da mota. "Good morning," ita ma Husna ta gaida shi, muryar tana rawa. Banza da ita kamar bai ji abin da ta ce ba. Suna cikin tafiya ta kalle shi sannan ta ce, "Ka turo," ta faɗa mashi a taƙaice. Wani irin haushi ne ya kama shi da ta yi maganar kamar an yi forcing ɗinta. Parking ya gefen titi, kallon bayan yayi ya ce, "Ki ɗan ba mu wuri," ya faɗa a Husna. Babu wasa cikin muryar shi. Ihsan tsayawa kallon ikon Allah tai. Cikin jan haushi da baƙin kishi Husna ta fita ta tsaya daga gefen titi. Kallon ta ya fara cewa, "Ki maimaita abin da kika ce," ya faɗa a hankali. Ta ce, "Na ce ka turo, kuma da yake baki da mutunci shine zaki faɗa min a gaban wancan. Na faɗa miki."
Idan baki so na, ki faɗa min. Ikon Allah, mene kuma? Ta faɗa tana ware hannuwanta. In ba dan kin raina min hankali ba, gaban wancan zaki faɗa min in turo? Gabanta na ce miki in turo? Wai ba ƙawata bace ba? Ni wallahi ban san yadda kake tusa ni a gaba ka dinga yi min faɗa kamar kai ka yi min shiru, ya daka mata tsawa. Idanuwa Ihsan ta zaro. Ko ban haife ki ba, na girme ki. Kawai dan ina son ki ba zan faɗa miki gaskiya ba? Motar Ihsan ta buɗe. Gaskiya ba zan iya ba, ba zan iya ɗaukar wannan abun ba, ban iya auren wanda zai mai da ni kamar yar da kawai ka manta na ce ka turo, ta faɗa tana ƙoƙarin fita daga cikin motar. Fita, ya faɗa da ƙarfi cikin high tone. Fu ta fita daga cikin motar, shi ma figar motar ya bar wajen. Wai me ya faru ne? Husna da ranta ƙwalla farin ciki ta tambayi Ihsan.
Rabu da shi, gaskiya na fasa auren shi, ya fiye taurin kai. Kawai da kai Husna ta yi ta saki murmushi. Ashe kuɗi na ba zai sha wahala ba kenan, ta faɗa cikin ranta. Ihsan sai kumbure kumbure take, wai ya ce mata ita wace ce. Ita kam Husna tamkar ta zuba ruwa ƙasa ta sha don jin daɗi. Nan suka tsaya suna neman a daidaita. Ko nisa Ayan bai yi ba, ya fakin motar shi gefen titi tare da haɗa kanshi da stiyarin motar, sai nishi yake sama-sama saboda yanda yake jin zafi. Ya san abin da yake faɗa mata gaskiya ne. Amma kuma yanda yake yi mata shi ma ya san bai kyauta ba, saboda ba Salma bace ko Samira ko Ismail. Yana son mace, amma ya gane dole sai ya koyi sanyin zuciya tukun. Kamar an ce ya duba ya juye kan motar, daga nesa ya hange ta tsaye suna jiran abin hawa, don ko kaɗan bai ganin Husna. Sai taurin kai kamar arnan farko, ya faɗa yana fakin gabansu. Ɗan dukar da kan shi, "Uncle, ki shigo mu tafi," ya faɗa kamar ba shi ba ne yake faɗa ba. Ihsan kau da kanta gefe ta yi, don har lokacin bata bar fushi da shi ba. Husna kam kamar da ita yake, ta buɗe baya ta yi zamanta. Hakan ba ƙaramin haushi ya baiwa Ayan ba. Ihsan kam hararar ta yi, "Babe, ki shigo mu tafi please. Kin ga lokacin lecture na wucewa," ta faɗa kamar a cikin ranta bata ƙi tirela ta bi ta kanta nan take ba. Sun fi minti 5 na tsaye bata shiga ba. Ayan fitowa ya daga cikin motar, "Baby, ki yi haƙuri, kin san kin fi ni laifi cikin abin da ya faru. Bai kamata ki faɗa min irin wannan abun ba gaban wata. Ke ma kin sani wannan ai abu ne mai muhimmanci." Hararar shi tai sannan ta ce, "Wata ce? Na faɗa maka ƙawata ce, amma shine har da cewa wai in rabu da kai. To ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba," ya faɗa cikin tattausan lafazi. Ƙara hararar shi tai sannan ta ce, "Kuma gaskiya in har haka zaka ci gaba da yi min faɗa, to ba zan iya ba. Ki yi haƙuri, kin san I have siblings kamar ki, kuma ina faɗa masu abu su ji. So anytime na faɗa miki magana kika nuna min ba haka ba, sai raina ya ɓaci. Amma ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Ɗan turo baki tai, kai alƙawari, yatsan shi ɗaya ya ɗaga sama. Cross my heart. Shikenan. Dariya ta shi ma ya saki dariya. Inda a wannan lokacin da za su kalli fuskar Husna da sun gano true color ɗinta. Don wani irin kallon haushi take yi masu, ba ma kamar Ihsan. "Yanzu kin yafe min?" ya tambaye ta. A hankali ta ɗaga mashi kai. "Na gode sosai, my uncle. Please kar ki ƙara bari wancan ta cikin motar ta ƙara shiga motata." Hararar shi tai, "Zaka fara ko?" Da sauri ya ce, "Sorry tunda baki kishi na. Wasu 'yan matan ba su yarda friend ɗinsu su san sanad waɗanda suke mu'amala da su ba, amma ke ko a jikinki. Waɗanda suke wannan tsoron ba su aminta da friend ɗinsu ba, ni kuma na aminta da ita. Na ji, yanzu tunda kin yi haƙuri, hope ina iya turowa ko?" Murmushi kawai ta yi, wurin motar ya koma ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya shiga. Husna fara latsa wayar ta yi kamar bata san da su ba. Juyowa Ihsan ta yi, "Babe, sorry, mun bar ki zaune." Da sauri ta ɗaga kanta ta sakar mata murmushi, sannan ta mai da kanta kan wayar wanda ko haskenta bata kunna ba. Shi kam Ayan yana mamakin abin da ya sa ko kaɗan bai san yarinyar. Tunda yake bai taɓa jin mutum bai kwanta mashi ba kamar wannan yarinyar. Kuma daman an ce abin da kake so kakan ji son shi ne tun a farko. Haka suka yi driving ɗin a silent, don ko kaɗan bai san magana gaban Husna. Suna isa Husna ta fita, ita kuma Ihsan ta zauna nan cikin motar suka sha hirarsu, saboda lokaci ya ƙure masu already, so ba su yi attending lecture ɗin ba sai a ranar 12 ya bar BUK ya koma office. Ita kuma Husna na zaune daga nesa tana tunanin yadda za ta yi ta raba Ayan da Ihsan, saboda ta lura suna son junansu sosai. "Zan yi abin da na saba yi," ta faɗa cikin ranta. Wayarta ta ɗauka ta kira wani. "Ina fa da aiki, ya za a yi?" ta faɗa a taƙaice. Da jin abin da ta ce, "Ka san she have been doing it. Haka kika ce kwanakin baya, amma kika watsar da ni," wani ya faɗa daga can ɓangaren. "Kar ka damu, wannan ya fi sauran. 'Cause wannan case ɗin nawa ne," ta faɗa daga can. Ta hangi Ihsan ta taho, da sauri ta ce, "Zan kira ka later," ta faɗa tana katse wayarta. Bayan ƙarfe 5 ya maido su gida, a lokacin mai aiki ta kusa gama aikinta. Tana ganin sai Ihsan sun dawo, ta samu Mom a falo ta sanar da ita za ta tafi. Kamar yadda Mom ta sa ta ɗebi abinci, Mom ta bata kuɗin abin hawa sannan ta tafi.
Bakin titi ta nufa ta tsaida abin hawa, ta hau ta kama hanyar Sabuwar Gandu. Wurin da nisa sosai don ana kiran sallar magariba ta iso gidansu. A ƙofar gidan da ta tsaya wani saurayi ne zaune sai zuƙan taba yake, da ka gan shi kaga irin samarin nan masu zaman banza. Gayen baƙi ne amma bakin shi ta fi fuskar shi baƙi saboda shaye-shaye. Mai aikin na ganin shi ta ɗaura fuskar ta. Wato ana kiran sallah kai kana nan sai zuƙe-zuƙe kake ko? Saurayin miƙewa ya ina sannu da dawowa. Me zan samu? Ya faɗa cikin muryar wanda ya sha yi tatil.
Matar ɗan toshe hancin ta ta yanzu giyan ka je ka ƙara sha, matar ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ni inna ki bani abin da kika kawo in ci, yunwa nake ji, wallahi kamar an yaya man 'yan hanjina nake ji. Ya faɗa yana tangal tangal. Tsoki inna ta ja za ta wuce, saurayin ya yi saurin tarar hanyar. Wallahi ba ki wucewa sai kin bani wani abu, saurayin ya faɗa yana tara hanya. Wallahi ka bar wajen nan kafin in tara maka mutane, banza shashasha. Dariya saurayin ya sannan ya ce ke kika haifi shashasha, ki bani wannan abinci in ci ko kuma in amshe duka abin da kika kawo. Kin san ƙaramin aiki na ne, ya faɗa kamar mai maye. Wallahi ban baka wannan abincin, ta faɗa tana buɗe bag ɗinta. Indomie ɗaya ta ɗauko za ta miƙa wa saurayin, wuf ya amshe bag ɗinta, don uwarka ka bani jakata. Bai saurare ta ba ya buɗe ya fiddo sauran indomin da lemon asirin Husna. Ba za ka bani ba? Inna ta faɗa a fusace. Wulla mata bag ɗin yayi ya ƙara gaba yana ɓalla murfin lemon. Nan take ya kafa kai ya shanye ba ko bismillah. Bai ɗaga kai ba sai da ya ji babu komai a ciki. Ayan na dawowa gida ya sanar da Abba da Umma yadda suka yi da Ihsan. Shikenan ma babu wani bincike da za a tsaya yi, zuwa jibi za mu je kawai. Ka sanar da ita, in ji Abba. Ayan ɗan ɓata fuska dan shi fa ya ɗauka gobe Abba zai je. Sai jibi? Ya tambayi Abba. Kallon shi Abba ya yi, ko da matsala ne? Ɗan turo baki sannan ya girgiza kai, ba komai. Ya faɗa yana miƙewa daga ɗakin. Ranar ya koma gidan su Ihsan ya sanar da ita cewa iyayen shi za su zo jibi. Yana maganar farin ciki na fita ta ko'ina a jikin shi. Bayan ya tafi ita ma ta sanar wa su Mom da Abba cewar za su zo jibi. Sannan ta faɗa wa Husna. Murna wurin ta ba a magana don babu wanda zai gane da akwai wata a ƙasa. The following day ta ce za ta koma gida, daman abin da ya kawo ta shine don ta samu ta saka wa Ayan maganin, kuma hakan bai faru ba. Kuma ta san zamanta nan ba shi da wani amfani. Dole ta koma gida ta zage damtse. Da ƙyar Ihsan ta shawo kanta ta zauna don su haɗa kayan da za a tarsu Abban Ayan da shi. Soma ranar da za su zo tare suka haɗa kayan abinci kala biyu da lemu kala biyu don taron baƙi. Wajen ƙarfe 4 su Abba da family ɗin shi su shida suka zo. Nan suka ci suka sha sannan aka yi magana. Inda nan take Dad ya ba wa Ayan Ihsan ya ce duk sanda suka ga dama a kawo sadaki su ɗauke ta. Ba ƙaramin daɗi Abba da 'yan uwansa suka ji ba. Nan aka saka biki sati 6. Daga nan gidan suka yi sallar magariba sannan Abba suka wuce gidan shi. Daman sarkin zumuɗin bai je aiki ba, wai yau za a je nemar mishi mata, don haka ya ba wa kanshi hutu. Yana ganin shigowarsu ya fito daga apartment ɗin shi. Bai iya tambayar Abba yadda suka kaya ba. Daman da akwai wani ƙanin Abba da Ayan ya mungun rainawa. Mutumin ba babba ba ne don shekara 10 ya ba wa Ayan. Da sauri Ayan ya gaida sauran sannan ya kama hannun wanda ya raina. Tambayar shi ya fara yi kan yadda aka ce, nan mutumin ya faɗa mai komai. Baki ya washe yana cewa, kana nufin nan da sati 6 zan yi aure? Ya faɗa yana zaro idanuwa. Eh, sarkin zumuɗi. Ihu Ayan ya saki wanda ya sa Abba da sauran familin juyowa. Wani irin harara Abba ya galla wa Ayan wanda ya sa ya saurin kama bakin shi. Suna shigowa shi ma ya shiga nashi part ya fara kiran Muhammad. Yana picking ya ce, "I'm getting married in the next 6 weeks." Muhammad zai buɗe baki ya yi magana kat ya katse wayar shi ya kira Yusuf. Shi ma still abin da ya faɗa ma wancan shi ya faɗa mishi, ya kashe wayar shi. Haka ya dinga kiran abokan shi ya faɗa musu zai yi aure nan da sati 6. Ba tare da ya bari sun yi magana ba sai ya katse wayar. Kuma su yi ta kiran shi yana rejecting. A ɓangaren Ihsan kam Dad ya sanar da su yadda komai ya kasance.
Ihsan dai kanta a ƙasa haka nan sai ta tsinci gabanta na faɗuwa, ba kaman in ta tuna zafin ran Ayan. Husna kam zufa ta fara yi bayan Ihsan ta sanar da ita komai, amma still sai ta nuna kamar ba wani abu akan fuskarta. Wayanta ne ya fara ringing, ta ɗauki wayar ganin Ayan ne. A hands free ta saka wayar. "Baby, zan aure ki nan da sati 6," ya faɗa yana lumshe idanuwa tare da biting lips ɗin shi. Ihsan kallon Husna da ke murmushin ƙarfin hali ta sannan ta kalli wayar da ke hannunta ta ce, "To who?" Ta tambaye shi muryar tana shaking a hankali. Dariya yayi, "Haba, ke mana beautiful ɗina. Habawa, mai suna Ihsan. Kin san wani abu kuwa?" Ya tambaye ta cikin sanyin murya. Ihsan limshe idanuwa ta yi, Husna kam ji ta yi ba za ta iya sauraron sauran maganar ba.
Miƙewa ta ta shiga bathroom. "No, ba wani abu," ta amsa mashi cikin wani irin murya. Dan kin yi missing, duk wanda bai san Ihsan ba bai san mutum ba. Halimatu mai hali dubu, ranar auren mu zan yi mata wani special kyauta, amma na san zan amshi wani babban abu wurinta. A hankali Ihsan ta ɗan ɗora hannunta kan ƙirjinta don ba ƙaramin bugawa yake ba, amma she is enjoying every part of the conversation. "Mene za ka amsa?" Ta tambaye shi cikin muryarta. Dariyar ƙasan maƙoshi ya yi. "Wani abu ne zan ansa. Wani abu ne dai, wani abu ne dai. Halima, ina son ki sosai." Ihsan dai shiru ta yi don tun da suke magana muryar shi na yau ya sha bamban da na sauran kwanakin. Tana jin muryar nashi wani iri. Sun fi hawa suna waya, inda throughout Husna tana cikin bathtub tana kuka. The following day tun da wuri Husna ta ce za ta gida, shiryawa Ihsan ta ta raka ta. Suna wuce ƙofar gidansu Ayan aka buɗe gate. Ayan ne ya fito kan mashin roba roba. Kallon ta ya saki murmushi sannan ya ce, "Please go back home," ya umarce ta. Hararar shi ta yi, "Rakiya zan yi. Ko za ka ijiye ta?" Ta tambaye shi. "Ba hanyar na yi ba, amma ki koma gida." Turo baki ta yi, ya ce, "Ki koma gida, ba na son yawo, san ban ƙaunar gantali." Ya faɗa sannan ya ƙara cewa, "Zo ki hawan ijiye ki gida sai in dawo in ijiye ta." Ya faɗa kamar da gaske. Sakarar hawa ta bayan sun yi bankwana da Husna, yana ajiye ta ta shige gida, ya dawo ya wuce Husna da gudu kamar ba kowa a wurin. Husna cire wayar ta ta kira wani tare da cewa, "Ka jira ni ƙofar gidanmu." Tana cikin adaidaita tana tunanin halin Ayan, daman haka yake ko ita kaɗai yake wa haka? Nan ƙiri-ƙiri tana ganin tsanarta a idanuwan shi, amma ko kaɗan bai ɓata mata rai ba. Kullum ƙara hura mata son shi ake, ita kawai matsalar Ihsan. Gani take son da yake wa Ihsan ne ke sa shi wannan girman kan. Gurinta kawai ta kau da Ihsan daga cikin rayuwar Ayan. Tana isa ƙofar gidansu ta hangi wani saurayi jingine da bangon gidansu. Biyan mai adaidaita ta ta sauka ta nufi saurayin, yayin da shi ma ya nufo ta. "Yaya dai?" Saurayin ya tambaye ta. Da sauri ta fara cewa, "Wani zaka ƙara yi wa yanda ka saba," ta faɗa mashi. Ina yake iya tambaye ta, nan ta ba wa saurayin address ɗin office ɗin Ayan. Saurayin cewa, "To wannan karin 50,000 zaki bani." Bai ida ba ta wangalo idanuwa. "Yoya aka yi? Aikin san dole in yi hakan kaya, sannan zan yi hayan mota. Kuma da akwai balance ɗin 5K da zaki bani, ko kin manta?" Kallon banza ta yi mishi, "Amma baka da kirki, yanzu 50,000 a wannan yanayin? Duka nawa ake hayan kaya da mota? Gaskiya 40,000 zan baka har da balance ɗinka." Girgiza kai saurayin ya, "Gaskiya akwai ki bani 50,000 ko kuma ki bani balance ɗina kawai sai ki samu wani." Hararar shi ta ƙare, "Ashe daman haka kake? Duk contract ɗin da nake baka amma zaka faɗa min haka? Contract ko watsa farin cikin wani? Ai ya kamata ki dinga biya na fiye da haka wallahi," saurayin ya faɗa da wata irin murya. "Na ji, kar ka yi min ihu. Zan baka." Murmushi gayan ya yana shafa sajen shi. "Yanzu yaushe zaki bani kuɗin?" "Ka saurare ni zuwa gobe," ta faɗa sannan ta shiga gidansu. Direct part ɗin babanta ta wuce, a falon shi ta tar da su da mami. Mami na rungume da shi kamar wasu yara. Dan ɗagowa mami ta ta kalli Husna da ta shigo da sallama. Amsa suka yi sannan babanta ya ce, "My baby, kin dawo?" "Eh abu." Mami ƙura Husna ido ta tana mamakin ramarta, miƙewa ta yi zaune sannan ta ce, "Wai meye matsalar ki? Duk kin rame kin koma kamar ba ke ba," mami ta tambaye ta. Maraice fuska ta yi sannan ta ce, "Babu komai, kawai wani lecturer mu ne ya ce a yi mashi kyauta ko kuma a yi repeating course ɗin shi. To abu ne ke damuna," ta faɗa kamar da gaske. "Wani irin ɗan iskan lecturer ne wannan?" Bai ida ba mami ta ce, "Ka bata ko 50,000 ne ta bashi. Ka san haka wasu suke da neman kuɗi. Daman kun san ba abin da zai ce." Miƙewa ya shige bedroom ɗin shi. Wasu na kallon mami ta tare da cewa, "Na gode, mami." Bata amsa mata ba saboda a tunaninta da gaske take. Ita kam hankalinta kwance kwas, ta san kuɗi ba matsalar su ba ne ba. Ko me za ta buƙata mami za ta sa dad ɗinta yayi ko da ko baya sanyi. Bayan wasu mintuna ya fito riƙe da wrapper ɗin 'yan 500 500 guda ɗaya ya miƙa mata. Godiya ta yi ta miƙe tare da wulla kuɗin cikin bag ɗinta. Tana fita daga part ɗin ta kira mai yi mata aiki ta sanar da shi ya zo yanzu ya amshi kuɗin, ba sai gobe ba. Ihsan kiranta ta don jin sun iso lafiya. Lafiya kawai ta faɗa mata ba tare da ta faɗa mata rashin mutuncin da Ayan ya yi mata ba. A ranar ma Ayan ya je gidansu Ihsan sun sha hirarsu. The following day da wuri ya tafi office saboda da akwai patient da za su yi wa surgery around 10. Suka fito daga surgery ya koma office ya relaxing yana tunanin yadda rayuwar aurensu zai kasance. Kawai sai wani ya banko ƙofa ya shigo, wanda hakan ya sa Ayan saurin miƙewa tare da zaro idanuwa. "Kai, lafiya ka shigo min office haka babu sallama?" Ya faɗa cikin ɗaga murya.
Saurayin wanda shi da Husna ta ba kuɗi na ga ya canza, dan fuskar shi ya sha gyara, ga kamshi da yake, sannan ga expensive dress da ya saka. Sai ka rantse wani ɗan hamshaƙi ne ko kuma mai aikin kirki. Karewa Ayan kallo ya tabbatar shi ne wanda Husna ta yi nuna mishi. "Ina neman Dr. Abubakar," ya faɗa a taƙaice. Ayan kare mishi kallo sannan ya ce, "Ni ne Dr. Abubakar. Menene matsalarka?" Shi ma ya tambaye shi, fuskar shi babu fara'a, saboda shi ma saurayin fuskar shi ɗaure take. Nuna Ayan ya da yatsa sannan ya ce, "I'm the one that is here to help you. Ina son in ja maka kunne kan baby na. Ka fita daga harkarta saboda abokiyar shedananci na ce. Ba ni da lokacin da zan maka magana, amma in kunne ya ji to jiki ya tsira. In kuma baka ji ba, za ka gane." Ayan buɗe baki yana kallon ikon Allah, kuma abu ɗaya kawai yake mashi yawo a kunne: sex partner. Sai da saurayin ya kai aya sannan Ayan ya yi mashi wani kallon rainin hankali sannan ya ce, "Please excuse me. Wai akan wa kake magana ne?" Ya tambaye shi, dan shi bai san cewa akan Ihsan yake maganar ba. "Oh, tambaya ta kake? To ina magana ne akan my sweet Halima." Jin ya kira Ihsan da sweet ya sa Ayan kumbura. Hmm hmm hmm. Ayan ya ce, "Kar na sake ji, kar kuma ka ƙara furtawa." In ji Ayan da ke magana a cikin ɓacin rai. Dariya saurayin ya sannan ya ƙara nuna shi da ɗan yatsa ya ce, "Ba matsala, na san ba za ka iya rabuwa da ita ba. Amma ka sani Muhammad da ya nuna ba zai rabu da ita ba yana ina yanzu? Ya mutu ya kuma bar man ita." A fusace Ayan ya nufo shi, saurayin na ganin haka ya fara ja da baya. "Yau sai na koya maka hankali." Saurayin na jin statement ɗin shi ya kama hanyar waje yana cewa, "Zan gani," in ji saurayin da ke fita da gudu. Ayan bin shi shi ma da gudu, in the process suka ci karo da Yusuf. Da sauri Yusuf ya kama shi, "Lafiya?" Nan shi bai ga wanda Ayan ya ba, sai saurayin wanda ya kusa fita daga cikin hospital compound ɗin ya ce, "Ka rabu da Ihsan ko kuma in sa a kashe ka." Ayan tura Yusuf ya da ƙarfi, Yusuf ya faɗi ƙasa, Ayan ya bi bayan gayan da gudu kamar mahaukaci. Ai kam da sauri saurin shi ya shiga cikin rented car ɗin shi ya bar wajen yana waigawa. Dan tun da yake zuwa wurin mutanen Ihsan bai taɓa cin karo da irin Ayan ba. Da gudu Ayan ya dawo ya haye Yusuf da naushi, ture shi Yusuf yake, amma ina bugun shi yake yana cewa, "Uban wa ya sa ka riƙe ni? Yanzu gashi ya tafi ban kama shi ba." Da gudu Muhammad da wasu doctors biyu suka zo suka kama Ayan. Ana kama shi yana kubcewa, har kayan jikin shi ke cewa yayi. Da ƙyar aka riƙe shi suka shiga office ɗin shi da shi. Sai huci yake kamar wanda ya faɗa da zaki. "Somebody have to die," ya dinga faɗa. "Lafiya?" Muhammad ya tambaye shi, bai bashi amsa ba ya ci gaba da nishi. A fusace ya miƙe ya ɗauki makullin motar shi ya fita daga office ɗin ba tare da ya kalli ko ɗaya daga cikin doctors da ke office ɗin ba. Bayan shi Muhammad ya bi yana cewa, "Guy, me ke faruwa ne?" Muhammad sai tambaye shi. Ko side ɗin da yake bai kalla ba balle ya amsa mishi. Cikin motar shi ya shiga, har lokacin bai bar huci ba. Figar motar tafiya ya bar hospital ɗin. Yana tuƙi yana waige-waige ko Allah ya sa ya ga motar saurayin, amma bai ganta ba. My Ihsan. Wani yana kiran ki da sugar. Huh, no, ina, ai abin da ba zai faru ba ne ba. Ihsan ke wace, ke wace, ya dinga faɗa yana tuƙi har ya iso gida bai bar magana ba. Wani mahaukacin horn yayi a bakin gate, mai gadi ya buɗe gate, sauran kaɗan da ya bi ta kan shi. Mai gadi tsayawa kallon ikon Allah ya Ayan fitowa ya mai gadi ya buɗe baki ganin yadda kayan jikin shi ke yage. Umma da ke bacci ta farka lokacin da yake horn, ta leƙo ta sama tana kallon shi. "Son, lafiya?" ta tambaye shi tana tsaye cikin balcony ɗin upstairs. Da sauri ya shige part ɗin shi ya faɗa kan kujera, kawai sai ya fashe da kuka. Ba komai ke sa shi kuka ba illa yanda bai kama wannan saurayin ba. Ji yake kamar ya fiddo zuciyar shi yar saboda baƙin ciki. Umma ce ta shigo ta hange shi kwance yana kuka. "Subhanallah," Umma ta faɗa cikin tashin hankali. Ƙarasowa ta yi wajen shi. "Son, menene ya faru?" ta tambaye shi. Cikin kuka ya ɗaga kanshi ya kalle ta da idanuwan shi da suka canza kala. Sannan fuskar shi jiƙe da hawaye. "Wai me?" Umma ta ƙara tambayar shi cikin tashin hankali. Ƙura mata ido yana hawaye, shi dai ya san ba zai iya faɗa mata gaskiyar abin da ke sa shi kuka ba. Dan shi kanshi bai amince da maganar wannan saurayin ba. Amma deep down in his heart he's very angry, angry because the guy looks real. "Umma, wasu ne suka tare ni." Idanuwa Umma ta zaro. "Me suka yi maka?" ta tambaye shi tana duba jikin shi don ba kaɗan hankalinta ya tashi ba. Musamman yadda kayan jikin shi ya kece da kuma yadda yake kuka. "Yaro na, ka faɗa min me suka yi maka," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Ba komai," ya faɗa yana ƙoƙarin maintaining kanshi. "Ƙarya kake yi, ka faɗa min abin da suka yi maka." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.
Da fatan kuna jin daɗin karatun littafin, ku yi haƙuri da turancin da ke ciki. Wani lokacin sai na wuce sai in tuna ban fassara shi ba, turancin ne. To ku yi haƙuri.